Labari, duniya zaman 'yan marna, sannu-sannu kwana nesa. Tunda sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Duk tsananin wuya ai ba ta kisa. Wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Ai mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha roman dutsen. Gaggawa ci da zuci, zalunci mutuwar zuci, son kai ha'inci gami da rashin tausayi, walau ga na sama ko ga na ƙasa, lalaci da kuma sangarci su ne ragamar koma bayan al'umma, matsuguni ko alƙarya. Tabbas hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, shi hannun da ya ba da fure ko bai dawo da komai ba, ai zai dawo da ƙamshi. Lallai lokaci taskar mai hankali. Allah ya yi dare gari ya waye.
Tafi kamfani ba ne?
Eh, bai kamata mai saurin tafiya kamfani ba, domin akwai buƙatar mu zauna mai wasu tattaunawa da ke masu muhimmanci kafin mu kai ga zuwa.
Gogo, kuma ai zantuttukan na ganin ya kamata a ji waɗannan bayan Allah abin da ke tafe da su.
Me ke tafi da ku?
Antrabi, ki mata bayani.
Hajiya, dama lokacin da muke zuwa nan karɓar sadaka abinci wurinki, a cikin tasha muke kwana da mahaifinmu a cikin tsofaffin motoci. To yanzu kuma gwamnati ta hana haka ɗin saboda ya zama mafaka ce ta masu miyagun ɗabi'u. Saboda haka yanzu wasu mu ma daga cikin mu suna can a Kano. Shi ne mahaifin ya ce Hajiya mu zo ki taimaka mana da gurin da za mu ringa kwanciya.
Ba zan iya baku wurin zama ba. Dalili ko shine dama ita bara ba ta da wani amfani ga al'umma banda zubar da mutunci da daraja. Idan har wani taimako kuke nema zan yi muku, amma ba wannan ba. Saboda haka, Abba, ka ba su 20,000 su je su hau mota su ɗan yi guzurin da za su kama hanya su tafi gida. In ya so in kun je garinku, ko da su suka ci ai za ku yi. Ya fi a ce da wannan barar da kuke yi dan ba ta da wani amfani.
Hajiya, wannan abin da kika faɗa gaskiya ne, bara tana zub da mutunci. Bayan haka ma, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk mutumin da yake sana'arsa roƙo, roƙo dai, to ranar lahira ba zai gushe ba, zai tashi da fuskarsa ba nama hajiya.
Sannu bawan Allah. Dan Allah ka taimaka mana da abin da za mu ci da ƴaƴana, babansa ne ya gudu ya bar mu, ba mu da yanda za mu yi.
Yanzu ya gudu ya baki da waɗannan yaran, yanzu ina za ki kai su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Amma gaskiya wasu mazan abin da suke ba sa kyauta gaskiya. To yanzu waɗannan yaran ina za ki kai su? Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Na gode.
Ban da mutane kun ara abu kuma an zo an zauna, maimakon da aka gama ba sai a kawo shi ba. Da haka bulallukan nan suka bi suka kare. Haba da Allah. Yau wasannin ki ne.
Allah a taimaka mana da abin da za mu ci ni da yarana. Babansu ne ya guje barin ba mu da yanda za mu yi.
Kai.
Na mamakin mutane. Talaucin na ai ba kai kaɗai ba ne, mu ma a cikinsa muke. Amma guda ba yara irinsu ne suke jawo maza zagi, ai ta zagin su a ce ba su da kirki. Ka Allah ya kyauta. Ai ni ma yanzu kin san dai garin yanzu yanda yake abin nan. Ina na abin nan. Ana fama dai babu to, amma kowa ya taimaki wani, Allah zai taimaka masa. Ga wannan. Yanzu irin wa'annan ne kaga dai da kuruciya a cikinta. In sai su wasu sai su amfani da wannan damar. Wallahi suna gani sai a ce a fake a ce yaron ku tsaya yanzu a abin nan sai a Allah kyauta. Ha! Wannan rayuwar.
Ka san lokacin yauwa ai mun zo ma. Bari in buɗe maka shiga da. Samun shi a ciki ka dan gyaggyara wannan da Allah. Eh, ka dan abin nan ɗin sa nan gurin.
Sannu ba.
Sannu.
Dan Allah a taimaka mana da abin da zan ce da ƴaƴana, babansu ya gudu ya bar mu.
La haula wala quwwata. To. To. Ga wannan ko dan wake a sai musu.
Yau ba na ji an gama.
Yauwa ka fito?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Yawwa mai gidana na kaina za a fita.
Wallahi za mu fita neman halaliya kuma.
To Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya.
Amin amin. To kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Kullum na tuna da irin wannan addu'o'i da kike min. Ina daɗa jin daɗi a cikin zuciyana. Shi yasa nake daɗa miƙa wuyana ga Ubangiji, nake godiya ga Allah da ya bani ke a matsayin mata. Wato kin san wani abu? Ina jin daɗin abubuwan da kike min. Shi yasa kullum nake so in daɗa cusa miki ra'ayin ki sa Allah a cikin zuciyarki.
Ni ma kullum ina ma Allah godiya da ya bani miji mai zuciyar neman halak a kullum. Jibe ni ba wanda zai gani ya ce ni mata talaka ce. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne. Kin san da abin da mutum ya sa Allah a cikin zuciyarsa, to Allah zai wadata shi da komai. Ni kin san a rayuwata babban burina in ga ke kin yi fes. Ni dube ni. Na riga na sai da kaina ta daga ni gaki.
Allah?
Kwarai da gaske. To wa zan makwalliya? Ke ce.
Ni ce.
To kuma ke ma ni din zaki makwalliya. To burina in ga kin yi fes fes. Ni dama ina da wa'inda na ware su ɗan tsaf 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 suna nan a daka kin ajiye musu. Kin wanke musu, kin linke musu suna nan. To duk yanda na je nema na dawo, na je na ɗan watsa na fito, kika fito min da su na ɗaura, to ya ji na nake yanda gwamna zai shiga haka ni ma na shiga. Bambancin mu mota.
Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri da hanyar halaka.
Amin amin. Ban so in cika ki da surutu kan in kwashe surutu na. Dan haka zan gangara in tafi neman halaliya, ki koma cikin ɗaki ki zauna.
To Allah ka ba mu sa'a fita, Allah ya sa a yi farar tafiya.
Me ya faru? Me yake faruwa? Na yi magana kun yi min shiru, me ya faru? Hmm? Ba Allah. Kaga zo mana. Kaga zo. Zo karɓa hakin. Kaga kai ji mana. Me?
Ba Salma, yanzu duk abin da nake miki a cikin gidan nan ba kya gani? Duk abin da nake miki a cikin gidan nan ba kya gani? Me kika rasa? Me kika rasa a cikin gidan nan? Ci ko sha ko sutura, ba abin da ba na miki. Kullum a rayuwata buri na in fita in je in nemo in kawo gidan nan domin in rufa ma kanmu asiri. Amma ke da na sa kafa na fita, burin ki ga na fita domin ke ma ki fita. Ki je ki nemi ki ci min mutunci, ki zubar min da mutunci.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba yin kaina ba ne, kaina aka yi aka bari. Ke ko Asabe, me ya sirrin wannan abun? Na ga sai da cika kike kina batsewa.
Ke ba sai ki zauna ba, kullum kina gida a zaune, wallahi ni ba da ni ba.
To me ya sirrin abun, ki faɗa min mana dan Allah.
Dan na faɗa miki zaki?
Zan yi mana.
Gaskiya bara nake fita, dan mijina na sa aba ya fita ni ma nake fita wallahi.
Bara kuma Asabe? Ni ko me ya kai ni yin bara?
To ai sai ki zauna kullum kina gida a zaune, abin da miji ya ɗauko ya baki.
Gaskiya ni dai ba zan iya fita yawon bara ba, ƙara in zauna a gidana.
Ke kinga ni ba zan miki dole ba, amma ki shawara ki gani, ni ba za ki ma tashi zan yi kin ga tafiya.
Gaskiya ni dai ban goyi bayan ki bara ba. Ki tsaya ki riƙe mutuncin aurenki ya fiye miki komai a rayuwa.
Ni ma dai abin da na gani kenan, mutuncin aure na ya fi komai.
Saboda tana ganin ba ta da tsoron Allah shi yasa ita ma take son ta ɗaura ki akan hanyarta. Ta manta cewa haramun take ci tunda bara bata wajabta a kanta ba.
Gaskiya ne, bara tana wajabta akan wanda bai da shi. Kuma da zarar ya nema ya samu, to ya kame kansa ba ya mai da ita sana'a.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi a hankali, kada ki bi zancen duniya ta ruɗe ki. Kin ga nan gidan mijinki shine suturanki, in ba nan ba ku kabarinki. Saboda haka ki yi hattara.
Gaskiya ne, na ji kuma na gode ƙawata, Allah ya bar mu tare.
In ya rabu na gode. Kuma na zo gidan naki ko ɗan ruwa irin hakan nan ba za a ɗan kawo min ba.
Ai zancen namu ne ya fi ƙarfin bara a kawo miki ruwa, amma ki haƙuri bara na je na kawo miki.
Shi kenan, na gode.
Ƙawata kenan. Dama na zo ne akan zancen mu in ji ina muka kwana.
Ni fa gaskiya tsoro nake ji kada a gane ni.
Ƙawata, ai inda ba a san ki ba za ki je ki dinka baranki. Idan kika fara nasibi sai ki tara kuɗi.
To yanzu idan na yarda zan yi, ta yaya zan fara?
Idan kin yarda, ai wannan mai sauƙi ne. Zan nemo miki yara 'yan ƙanana wanda za ki rinka tafiya da su. In ya so sai ki rinka ware musu nasu kasan. Wani in ya ganki da yaran ko bai so ya baki ba zai tausaya ma yara ƙanana ya baki dan su.
Kuma fa haka ne ƙawata. Kin san kan tsiya, kin san mutanenmu akwai jin tausayi da jin ƙai.
Ai wannan ne zan gaya miki tunda ni na ga zahiri ba baɗiri ba. Ke dai kawai ke da abin da na zo miki da shi don tara abin mai duniya, ai wannan mai sauƙi ne in dai kin fara harkar nan.
Gaskiya Amina kina nema ki toshe min hanyar arziki. Ya arziki ya zo min kina nema ki nuna min hasara da bakin ciki da ganin kyashi a fili.
Haba Salma, me abin hassada da ganin kyashi a yawon bara? Gaskiya nake faɗa miki, kuma daga kinta sai bata.
Kin ga Amina, idan na bata kada ki nemo ni, ki rabu da ni na yi abin da raina yake so. Allah ne ya kawo min lokaci na da ni ma zan samu.
To shikenan, Ni dai na san komin daren dadewa sai kin ci yatsa, kuma sai kin zo kin yi kuka da idonki, ki yi nadaman da na sani.
Ba wani da na sani da zan yi mai mugun baki.
Ke kika sani. Ke kika sani ya rage miki wallahi.
A haka za ki kare arziki sai dai ki gani a makota.
Duk na ji abin da kika faɗa. Duk na ji abin da kika faɗa. Ina so ki sani, ba zan iya zama da matar da burina kullum in dinga faranta mata rai ba. Amma ita a rayuwarta kullum ta ringa fita tana barbaɗa min da mutunci na a wajen jama'a ba. Ina so ki sani, ki tattara ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Dan Allah ka yi haƙuri yanzu idan ka sake ni idan na je gida in ce musu me.
Ina so ki sani na tsane ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Na tsane ki.
Gaskiya Bashir, ban ji daɗin faruwar wannan al'amari ba. Gaskiya abin bai min daɗi ba.
Ai kanta ta yawa. Yanzu barar take so ai sai ta je ta yi saboda ta samu dama yanzu.
Wato ka gane ko, wallahi ni babban abin da yake bani haushi a wannan al'amari na rayuwar yanzu. Sai ka ga mace ta tare ka da shigarta ta kamala da mutunci, wata ka ganta da goyo ko da yara, sai kana cikin tafiya sai mace ta ce ma dan Allah malam ina neman taimako ko kuɗin mota ko kuma abin da za mu ci da yara. Kuma wallahi idan ka bibiya al'amarin duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Saboda ai mai neman taimako ma kana ganin shi zaka iya ganewa. To amma a wannan rayuwa sai ka ga mace da shigarta ta kamala da mutunci, wallahi ni ɗin nan an sha tare na ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Wannan kai niyyar zaka taimaka sai ka ƙi, saboda in ka kalle ta kawai ka san ba gaske ba ne wallahi.
Shi sa yanzu taimako yake yin wuya, da wanda ya cancanci a taimaka ma da wanda bai cancanta ba duka ne ma suke yi. Kaga sai ka rasa wanda zaka taimaka ma a ciki.
Gaskiyar magana ya kamata al'ummar mu san me muke ciki, mu daina kashe zuciyarmu da neman noni, mu dogara ga Allah. Dan ka dogara ga Allah zai iya ma. Amma maganar ka dinga sa ran wani ne zai ma ka kashe zuciyarka ba za ka nemi na kanka ba, kana tunanin yin bara ko maula, gaskiyar magana wannan ba daidai ba ne. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. In ka dogara ga Allah shi zai dogaran ma.
Wannan haka yake labaran, sai dai Allah ya kyauta. Har in ba za mu tsaya mu nemi na kanmu ba, to gaskiya akwai matsala. Sai dai mutum ya tafakewa da yawon bara da maula. Gaskiya yanzu a rayuwa har idan mutum zai yi aure ba zai tsaya ya duba wadda ta mallaki hankalin kanta, wanda ta san darajar mutane, wanda gidansu gidan mutunci ne, wanda take da addini. Gaskiya mutum yana tare da wahala.
To abin da za a ce sai dai Allah ya kyauta. Kuma shi bincike akan aure ai addini ne ya tanadar da shi ko.
To yanzu akasarin mu ba ma yi.
Abin da aka saki kenan dole a gaba daidai ba. In ka saki hanyar Allah dole ka gaba daidai ba. Allah dai ya kyauta.
Allah ya wani.
Gaskiya Amina ban ji daɗin abin da ya faru da farki. To wai ita me kai ta ma yin haka?
Ka ganin nan ba irin shawaran da ban yi mata ba. Amma daga ƙarshe sai ta nuna bakin ciki nake mata.
Ai gashi nan ta yi wa kanta tsakiyar dabarwa. Idan ma banda toshewar basira irin tata me ta nema ta rasa a gidan nan. Iyaka bakin ƙoƙarinsa babu abin da baya mata a gidan nan, amma daga ƙarshe sai ga abin da aka zo aka same ta da shi.
Ni abin da nake jiye mata ma, ta je gida ta ce me.
To idan ta kasa faɗar abin da ya faru ai za a iya neman shi a gidansu. Sai ya faɗi abin da ya faru. Da ai magana ce ta gaskiya ba ɓoye-ɓoye.
Gaskiya dai abin babu daɗi.
Kin ga yanzu ke ma sai ki ɗau darasi. Kin ga dai abin da ya faru da ita. Ke ma sai ki ɗauki darasin rayuwa, sai ki san da suwa za ki yi mu'amala, musamman ƙawaye. Na ƙawaye da kike gani suke kai mutum su baro shi. Saboda haka sai ki hattara. Ni zan koma.
Alhamdulillah. Kai, sannu ku ba. Allah da iko yake. Wato na daɗe ina ganin ku a gurin nan.
Na ga tunda muka yi fari har aka yi maimai har an ɗebi wani daga ciki. To ina so ne tambaya bayan Allah. Eh, to Allah ku ɗin nan ga ku mutanen birni wayayyu, amma ya kasance ku zo ku dinga tunkarar wahalar nan da muke yi.
Ina malam ne sunanka?
Eh, suna na Barau.
Malam Barau.
Eh.
Abin da nake so da kai, kamar yadda ka faɗa haka ni ɗan birni ne ko mawadata ne. Amma kar ka manta Bahaushe ya ce girman kai rawani.
A ƙwarai kuwa.
Shine isa muka zo da kanmu muke yin wannan aiki saboda kuma Ina fatan ka gane.
Wannan gaskiya ne.
Ɗauke masa ma magana.
Eh.
Bahaushe. Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yayyan halitta.
Wannan gaskiya
Yace mu nemi arziki a cikin ƙasa.
Gaskiya ne.
Ka gane? Fetur ɗin nan ma da ka gani ana sarrafawa an mayar da shi shine wani abu da ƙasa yake.
Fetirin mota fa yaro.
Bayan haka ma. Ai ba ƙaramin ganganci ne mutumin karkara yake yi yake bari
Gaskiya, gaskiya.
Ban ga dalilin shiga birni ba, ba don komai ba arzikin yana nan.
Gaskiya ne.
Wannan arzikin ka duba ka gani sun sa maka.
Na gaya ma shi isa na hana yaro na zuwa shushe yana gaskiya ne.
Bayan haka San gobe.
Ba sai Allah.
Idan ta kasance mana can din abin da muke babu mun dawo na abin da zan
Ah, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Ai ma baro ka
Allah ya taimaka. Wa dai mutum. Wa dai mutum. Allah ya taimaka. Madalla.
Zo ka gani, zo ka gani. Ka gansu fa, ka gansu fa, ka gansu fa. To me kake jira da su? Kashe me su kai. Me kuke a nan? Ka gani fa. Kai ku tattara ina ku ina ku ga gurin nan wallahi. Ku tashi she me gura ku zai ɓaci.
Kai. Allah ya haƙuri, babanmu ne ba shi.
Babanku? Waye? To babanmu ne?
Baka da hankali ko baka da imani?
To me haka? Ya za ka ina cikin aiki na za ka batan aiki?
Kai me zaka da ka a nan dukan bawan Allah ne aiki?
Zan da ki barayi ne.
Kai dai barawo. Wayannan yaushe suka ma kama da barawo don rashin imani mutane abinci ma bai
Malam sa barawo riga ce?
Barawo barawo ne haka?
mu bakku a A zalunce mu kenan. Wallahi ba za ku zauna ba. Raban mana da jikin ƙofar gida. Zan sauke miki janye ta, janye ta, janye ta. Ki madar da ita zan dora miki mota. Eh su je. In ma daura ce a jikin ka. Ba ka ai aiki muke.
Baba, tun da duk gamu mun haɗu, wata alfarma ce nake nema guda ɗaya. Gida da kika gina kika alƙawarin kika ce sai aure zan shiga. Shi nake buƙatar ki bayan kullum na san zan ɗan wasu aikace aikace a ciki.
To, ban sani ba ko takin zamani zaka zuba, tunda na san kai manomi ne.
Kuma da yake a yana tunanin kin san wannan tattali ko kiwon kaji za ka yi ne.
Ni ba ko wannan magana kaya kai in magana ba da bakinsa ai wahalar suwa da shi me ke cikin zuciyarka.
Gaskiya.
To tun da kina cewa sai na samu abokiyar zama, ita ce na samu.
Gaskiya ne, abokin zama ne. Gwaggo, ai magana gaskiya ce. Dan sunna shi kira sunna ta hakika. Wannan abu daidai ne.
Hajiya, abin da muka daɗe mana kira yau gashi Allah ya tabbatar ya maganta da bakinsa. Sai ƙara san alkhairi.
Gwaggo, ina fata dai duk wacce za ka kawo mana yau wani mai gawurtaccen mai kuɗi ce ko kuma babban ma'aikacin gwamnati ko kuma wani hamshakin masaraki. Ka san yadda muka daɗe muna tanadi, boko tana zuba ido tana addu'a tana jiran wannan rana ta ka tabbata ɗaya ɗaya daga cikin waɗannan mutane ce mai kuɗi, babban ma'aikacin gwamnati ko kuma basarake.
Ai tun da kuɗi a gida ba sai an ɗauko ɗan mai kuɗi ko ɗan waye ba. Sai a jaji ta ba mana shi menene?
Ni na ganin hajiya magana ta ƙarshe ko da abu magana. Ni ce ta.
Ai baba, ita bara ba sana'a ba ce. Kaskanci ce, tozarta ce, wulaƙanci ce. Kuma ita bara ta kan sa zuciyar mutum ta mutu.
Ya kasance ba shi da wani abu da zai a rayuwarsa sai dai ya zauna a bashi.
Alhaji Anas, shekara ta 30 ina yawan bara. A tasha nake kwana, a tasha nake waɗannan yaran, a tasha na same su. A tasha mahaifiyarsu ta rasu. Shekara 30 da ni. Ban taɓa sanin ni mutum ba ne sai ranar da Allah ya haɗa mu da kai. Duk wannan lokaci da ka riƙe mu kake mana irin wannan hidima.
Babu komai ba.
Wannan ni ga ni ga ni. Abin da ba shi ke da na ba irin abin da ɗan uwa na ya gaya min da wannan musibar duk ba ta sami ba.
To amma babu wai kai asalin mutumin ina ne?
Ni ba ɗan asalin nan ƙasan ba ne. Ban da komai, ban da komai. Ban da abokan yaran da Allah sai kai da Allah ya haɗa ni da su, ya haɗa ni da kai. Kake mana wannan irin hidima.
Babu damuwa baba, yanzu dangina su ne danginka. Wannan yara kuma da Allah ya baka, ni da kaina zan ci gaba da koya musu karatu. Domin duk inda aka ce akwai jahilci ba za ta inganci ba. Don na tabbatar wannan zaman da kuka yi a tasha babu wani abu da suka sani na addininmu da wasu abubuwa na shari'a na musulunci. To wannan shine abin da za mu sa a gaba yanzu. Kuma za ka zauna a nan Allah yadda za ka samu kulawa wadda ya kamata. Kwantar da hankalinka.
Gaskiya abokina bai kamata a ce har yanzu ka zauna a haka ba ƙara yin aure ba. Ya kamata a ce ka duba yarinya 'yar gidan mutunci masu tarbiyya ka kuma yin aure, amma zaman a haka ai ba zai yi ba. Ko ba haka ba?
Wato kwata-kwata Salma ta cire min sha'awan aure a cikin zuciyata. Saboda ina tunanin dukkan ƴa macen da zan aura abin da Salma ta yi min shi za ta yi.
Ka daina wannan tunani, ai Allah shine masanin gaibu. Kai dai kawai ka yi addu'a, duk abin da kake nema Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da zai fi zama alkhairi a tare da mu. Amma idan ka ce duha kake tunani, ai ka tara sani da Allah kenan ko? Shi kuma an ce la ya'lamul ghaibu illa Allah, ko ba haka ba?
Abin da muke mantawa da shi, idan ɗan adam ya tashi baya miƙa komai ga Ubangiji sai ya san zuciyarsa. Kuma ka san zaɓin Allah shine zaɓi, ba zaɓin ɗan adam ba. Sai mu dinga yin abin da muka ga dama a cikin zuciyarmu.
Tabbas Allah dai ya mana zaɓi na alkhairi, ya ba mu mata na gari waɗanda za su ci maganar ba waɗanda za su ƙetare abin da za mu faɗa musu ba. Amma zaman haka ai ba zai yi ba. Ko so kake ka zama ɗan hamu ne?
Kai kana nufin hamu har yanzu bai aure ba?
Ai yana nan a gangare, kaga dai shekaru kullum tafiya suke. Kullum tafiya suke, amma kullum jiya yau, yau yana wannan unguwa, gobe yana wannan unguwa.
Amma na tausaya mai.
To, ai haka ne.
Sai dai mu taya shi da addu'a.
Ai sai dai addu'a. Amma ya kamata ko a yagi dai mu je a samu wata, ko ba haka ba?
Ina fatan dai kin riƙe duk abin da muka tattauna a baya ko?
Eh.
To me zai tabbatar min da haka? Abin da muka karanta shine za ki faɗa min a yanzu sai in tabbatar da cewar kuna biye da ni.
To ya sai dai bari in jarraba in gani. Ko zan iya?
To.
Daga ina ka fara?
Fatiha za ki fara.
To. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
In.
In. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Allahu akbar, alhamdulillah. To Allah mun gode. Alhamdulillah. Lallai kin kusan zama makauniya da fita.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina kwana?
Ina lafiya. Me ya tsayar da ke kuma?
Aiki na ƙara samu.
Ina fata an riƙe abin da aka yi jiya ko?
Eh.
Fatiha za a iya karanta mu.
Insha Allah.
An san farillan alula.
Eh.
Ba a manta ba. To za mu shiga fikihu, za mu ƙara gaba.
Wallahi na gagarumin mantuwa. Ban ce ma Rabi za mu zo nan ba.
Baki mantuwa ba. Za mu ba mu buƙatar abin a wannan wurin. Ina da buƙatar sirri ne daga ni sai ki. Faiza,
Na ya sai.
na zo da ke nan gurin ne domin faɗa miki wani abu wanda baki taɓa tsammanin zai fito daga bakina ba, shi isa na ce ba sai mun zo da wani. Ina son ki nutsu, ki tattara hankalinki guri guda domin tambayar da zan miki ina son ki bani amsa ta daga cikin zuciyarki. Kuma abin da zan tabbatar miki da shi shine duk abin da kika faɗa min shine abin da zan yi amfani da shi, ko in ce shi zan yi aiki da shi. Wato na yanke shawara na gabatar da ke a gurin mahaifana a matsayin matar da nake son. Ko ba kya so ne? Menene?
Ya sai dai. Sam ba zai yi. Wannan maganar ba za ta taɓa yi ba. Sam!
Menene yake tunanin cewar ba zai yi ba? Ni wane ne kuma ɗan gidan wane ne? Ina ganin cewar ba ni da wani abu da zan ce na fi ƙarfin na auren jikinki. Kake tunanin jarabar da Allah ya miki, ni ma zan iya farkawa in haɗu da irin halin da yake ciki. Ki sani da arziki da lafiya da talauci duk na Allah ne. Allah shi yake jarabar bawansa da shi. Kuma Allah yakan ba duk wanda yake so. Kuma in ya ɗora mutum larura ba don baya son shi ya ɗora masa ba. Ina son ki saki ranki.
Sam ba zai yi ba.
Faiza, ina son ki san cewa rashin aurenki zai iya sa ni a cikin wani yanayi. Duk da kin furta cewar ba kya so na, ina son ki saki ranki.
Ya zai yi? Kana ɗan masu kuɗi, lafiyayye, baka da abin da ya nakasa a jikinka. Ka ce za ka aure ni ni? Kar ka manta ni fa makauniya ce, ko kuwa tsokana kawai kake yi. Gani makauniya, mara dangi, mara asali, mara gata, mara ilimi. Gani na kasashiya, makauniya. Ka zo min da zancen aure? Ka ce kana so na. Bari ka ji abin da baka sani ba. Idan har za ka iya aure na haka. Dan girman Allah, dan darajar Annabi baba, ka daina kuka, ka yi haƙuri. Baba, bai kamata a ce kai kana kuka ba. Idan mun shiga wani hali ai kai za ka rarrashe mu. Ba kuka za ka yi ba baba, dan Allah ka yi haƙuri ka daina kuka. Ba mu da wani gata sai kai baba, ka daina kuka dan Allah dan Annabi.
Kuma wallahi babu abin da yake ƙara tunzura rashin lafiyar nan ta sai wannan yawan kukan nan. Kuka ba shi da dan Allah baba ka daina yawan koke-koken nan ko don lafiyar.
‘Ya'yana, ina so ku sani cewa wannan kuka da nake ba wai ina yi saboda irin masifar da muka shiga ko kuma wai dan abin da ya same mu, irin fyaɗen da aka yi wa Fa'iza ko kuma karya gida da aka yi. Shi ne ke sa ni kuka ba, shi ne abin da ke sa ni kuka. Abin da ke san dalili sai ni sai Allah na sai Ubangiji. Ya Allah, gafarta mu ga mutum. Ya Allah, gafarta mu ya Allah.
San me ake faɗa so na gaskiya da tsoron Allah. Ki tuna a cikin karatu da muke yi ko da yaushe. A ahalari akwai lokacin da nake faɗa miki idan zaka so abu ka so shi dan Allah, ko mutum ko menene, in zaka ki mutum ka ki shi dan Allah. To ina son sanar miki da cewa ni ina son ki dan Allah. Magana fyaɗe da ke faɗa ni a guri na ba a yi ba, saboda ban san an yi ba, ba a gabana aka yi ba. Da kanki kin faɗi fyaɗe, ma'ana an je an zalunce ki, ba wai kin je kin kai kanki halaka ko kin je ki lalata rayuwarki. Faiza, ina son ki san wani abu guda ɗaya. Ko da zuwa kika kike karuwanci, kika samu guri kika zauna kika wulaƙanta kanki, daga lokacin da kika ce kin tuba, to ina tabbatar miki da cewa in kika roƙi gafara Allah duk abin da kika yi a baya baki shi ba. Allah baya zalunci. Duk lokacin da bawan sai roƙe shi gafara, bai gafarta masa ne a lokacin da ya ko nadamar bai yasa ya aikata haka. Duk abin da ya faru na gaya miki ajiye shi a gefe. Abin da kawai nake so a yanzu shi ina son in ji cewa kina so na zaki aure ni, shine da mata.
Wato kwanci tashi dai babu wuya a wajen Ubangiji. Kin ga dai yau kamar ba a sa mana lokacin aure ba. Kin san an ce dama wuyar lokaci ba a sa ba. Kwanci tashi dai da sauran sati ɗaya bikin mu.
Ai haka abin yake. Babu wuya a gurin Ubangiji, sai dai fatan mu Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi.
Gaskiya ne. Gara dai mu ma mu shiga daga cikin mu hota da goron suwa'i. Kin gane suwayen ai.
Gaskiya dai kam, kai kana shan surutu. Gara ni yarinya ce babu mai yin surutu.
Ai surutu da ya riga ya ƙare tunda Allah ya kama lokacin. Kawai abin da za mu sai dai mu fatan addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya, ya sa a yi wannan al'amari a sa'a, kuma ya dawwamar da mu da ɗorarren zama mai amfani, ya albarkaci wannan al'amari namu.
Amin summa amin. Na gode.
To, shikenan. Ni zan tafi da na kuma dawo.
Wannan kai kamar na san ta.
Ita ce almajirin ki ce.
Wannan ita ce wa kenan?
Ita ce wadda ɗin ita ce.
Ba masu rashin mutunci. Duk matan garin nan masu asali, masu daraja, masu mutunci. Kar su wacce za ka kawo sai ka kawo mana muridiya. Ya wuce uwarmu ta tara masu kuɗi masu sarauta ta ce za ta aurar da ɗanta ga makauniya. Ba zai yiwu ba.
Ya wannan kake cewa ne? Waye ya fi wani a wurin Allah? Amma Allah yana ba da ni'imarsa a lokacin da ya ga dama kuma akan wanda ya ga dama. Kuma wannan ai ba daidai ba ne, yarinyar nan fa tana zaune ko dan darajar musulunci ai ka raga mata. Amma ai da rashin gata da rashin gusuli da rashin galiyo ai ba yana nufin Allah baya son mutum ba.
Ni za ka dubi idona dan tsabar rashin kunya, dan tsabar rashin kunya ka gaya min wannan magana, saboda idanka ya riga ya rufe akan makauni. Tun ba ai kwararo bace ai ina ce.
Tabbas ba za ka aure ta ba. Don manzon Allah ya faɗa mana idan za ka yi aure ka auri mace wanda take da hali guda ɗaya a cikin abu da guda huɗu da ya faɗa. Na farko iliminta, na biyu asalinta, na uku dukiyarta, na huɗu kyanta. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iman ya koya mana cewar duk mu aje wannan idan mun samu mai riƙon addini ma'aura. Saboda haka muna tabbatar maka ba za ka auri wani ta gama rayuwarta a tasha ba. Ka canza shawara, ka canza tunani.
In dai wannan za ka aura sai dai ka je can ka nemi aura maka ita, sannan ka tattare na ka ban mana gidan.
Ni akan wannan dai wallahi sai dai
Fita ka tafi.
Eh na ji.
Ba san shi. Yana
Ya nemi ya zuba mana da mutuncin mu da kima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya ko na ganki a cikin yanayin damuwa?
A Amina da kika gani ɗin nan babu abin da baya damuna.
Ina inda take?
Ta shiga makwabta ana suna. Gaskiya ƙawata na yi da na sana abin da na aikata a baya. Sai daga baya na gane ke mai ƙaunata ce.
Ai daman haka yake. Lokacin da shedan yake maka raɗa, in ana faɗa ma gaskiya sai ka ji haushin mai faɗa. Amma daga baya na san dole a zo a yi nadama.
Wallahi ni na daɗe da yin nadama. Sai dai ki gafara akan abin da na aikata miki a baya. Irin shawarar da kika bani amma nake ɗauka.
Ai babu komai, komai ya riga da ya wuce wallahi.
Kin ganni nan? Tunda na dawo gida wallahi ko da wasa wani bai zo ya ce yana so na ba. Wallahi zaman gidan nan ya ishe ni haka. Irin ɗawainiyar da nake yi a cikin gidan nan, komai na gidan nan nake yi, ni ce shara, ni ce wanke-wanke, ni ce yi wa yara wanka, ni ce yi musu wanki. Sai dai addu'a kawai.
To, ya zaki sai haƙuri, ki yi addu'a dai da neman gafaran Ubangiji.
A ina yi kullum a cikin duba nake.
Allah ya amsa addu'anki. Amma kin ji labarin Asabe ta rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe?
Ai a can gurin yawon baranta mota ya kaɗe ta. Ta rasu nan take yau kwana 3 kenan.
Oh, Allah mai iko. Allah ya jikinta, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
Amin. Bara na koma gida, na san mai gida na war haka ya kusan dawowa. Daman dan mun daɗe ne ba mu haɗu da ke ba, nace bari zo in gaishe ki.
To na gode. A gaida shi.
To, in na ta zo ki gaishe ta kin ji?
Oh, Asabe ta rasu. Mutum ya ci ƙoƙarin tara dukiya bai san ranar mutuwarsa ba. Allah kyauta ƙarshen mu.
Ya sai dai, ka yi haƙuri akan magana da zan ƙara maimaita.
A'a, kan kin wannan magana. Sabida maganar da zaki zo min da ita magana ce ta cikin gida na sani.
Na yi maka godiya da samawati wal ardi. Allah da kai min ni'imar da ba ta da karewa ba ta da yankewa. Allah na godiya da rabu samawati wal ardi.
‘Yan uwana su suka raba zumunci da ni a kanki. Ba ni na yanke zumunci da ‘yan uwana ba.
Assalamu alaikum. Faiza. Na rabu da babanku.
Ta raka shi asibiti ne, kuma har yanzu ba su dawo.
Anas, ka je asibitin nan idan sun gama ka je ka ɗauko su ku taho gida. Idan kuma ba su gama ba, ka ce idan sun gama su zo gida su same ni.
Abin da na faɗa na yi kuskure. Don haka na da tabbatar maka wannan aure ba zai yiwu ba. Ba za ka yi kasu mana da mutuncin mu da kima.
Baba, sanin kowa ne idan mutum zai aure akwai buƙatar ka auro mai asali. Shi mun san asalinsa, ita kuma ba mu san asalinta ba.
Ni na san Anas ba sa'a na ba ne. Domin ni na da naƙasa ta hanyoyi da dama ya haɗu da makanta, da rashin asali, da rashin gata, da sauran abubuwa da dama. Da haka ina son Anas ba sa'a na ba ne. Sai da ƙaddara ta rayuwa bayan da Allah baya yi. San Anas ya kama ni saboda alkhairin da yake mana. Sai nake gani kamar Allah yake nufin Anas share mana hawayenmu, ya fitar da mu daga mummunan rayuwar da muke ciki.
To yanzu daman ban da son zuciya da kinibibi da rashin godiya Allah, ina ke kina makauniya, ina auren Anas mai asali.
Mai za dakata, share hawayenki. Wannan ba da ke ake ba. Abba ina son kai tunani.
Shin rashin idanu shine makanta ko kuma rashin idanun zuciya? Wanne ne ya fi haɗari a ciki?
Makantar zuci ta fi komai tashin hankali akan makantar ido. Na yadda da maganarsa.
Kai, ina son gaya maka, a yanzu ba sai an jima ba. Ka tashi ka kwashi wannan takacin naka ku fice.
Kai Abba. Yau zan ba ku labari abin da ba ku sani ba. Zan gaya muku yadda muke da kawo Musa da kawo Buhari. Zan gaya muku kuma tarihi na. A yau za ku san ni kowa ce ce, kuma da yadda labari na da tarihi na yake. A yau za ku na ba ku wannan labari, za ku gane cewar auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Lokacin da ina budurwa.
Duniya labari, duniya zaman 'yan marna, sannu-sannu kwana nesa. Tunda sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Duk tsananin wuya ai ba ta kisa. Wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci. Ai mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha roman dutsen. Gaggawa, ci da zuci, zalunci, mutuwar zuci, son kai, ha'inci gami da rashin tausayi, walau ga na sama ko ga na ƙasa, lalaci da kuma sangarci su ne ragamar koma bayan al'umma, matsuguni ko alƙarya. Tabbas hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, shi hannun da ya ba da fure ko bai dawo da komai ba, ai zai dawo da ƙamshi. Lallai lokaci taskar mai hankali. Allah ya yi dare gari ya waye.
Kai Abba. Yau zan ba ku labari abin da ba ku sani ba. Zan gaya muku yadda muke da kawo Musa da kawo Buhari. Zan gaya muku kuma tarihi na. A yau za ku san ni kowa ce ce, kuma da yadda labari na da tarihi na yake. A yau za ku na ba ku wannan labari, za ku gane cewar auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Lokacin da ina budurwa.
To,
Kaka ta yi ba?
Wa alaikum salam. Ne maka zance.
Ke yaki yaki. Ya tukuna.
Ne maka zance.
Eh, a'a, ai kuma bazance ya kare ai.
A'a, yau wani zance kuma za ka yi ma?
Sai nake cewa furar za mu fara sha ko kuma kurin abin da ya tattauna mu za mu yi.
Furan me? Waye baƙon fura? Idan za ku faɗi abin da ya tara mu, ku faɗi abin da ya tara mu, in ba za ku faɗi abin da ya tara mu ba, kowa ya watsi.
To shikenan Tukur, za mu sha fura ba, bara mu tattauna abin da ya tara mu sannan ma sha fura. To abin da yasa na ce mu zo, akwai wasu 'yan tunane-tunane ne da na yi, kuma na ga cewa wato magabatanmu sun gadon mana da wani gado wanda yake kuma a ƙarshe ya zo ya yi mana illa. Ba wani abu ba ne, ina maganar ilimin zamani.
To shine na tara mu da mu tattauna mai ƙoƙari mu ga mun yaki wannan al'ada. Mu ma mu ringa shiga ilimin nan na zamani mu ba 'ya'yanmu domin a ci moriyar wannan abu. Sannan abu na biyu, akwai maganar bankin manoma. Banki ne haka wanda ake bawa manoma rance suke samu su noma kuma su samu alheri. To shine nake so lalle wannan banki mu ma za mu shige shi wannan bashi domin mu ci moriyar abu. Da sunayen kuɗin nan duk na ce a sassa. Dan uwana Tukur shi ma na sa sunansa, wanda kuma nake fatan Allah da nake burin ga cewa ya karu da wannan abu.
Ban katse hanzarinka ba. Wannan dai a iya cewa to an bar gini ko kari ake ta ne turan tubani ko? Idan ka zo ka sa kanka a cikin wannan harka, 'yan boko su suka san bokonsu. Ka je ka saka kanka, to ina ganin mu ruwa zai wa kwaɓanmu za ta yi ruwa. Tunda dai mu ba mai karatun nan ba, mu kyala wanda suka yi su je su yi harkarsu.
Malam Musa, manoma na zamani suna binne. Mu nan an ban mu a baya. Sai kawai
To ai abin da zaka kula, ita kanta binnin da wa take takama. Ai mu ƙauyen da mu take takama.
Da karkara da karkara ne.
Ya ai mu muka ba da kanmu.
Da wannan dan wannan.
Yanzu tun farko, yanzu misali, ba mu muke tura 'ya'yanmu barace barace birni ba?
Haka aka yi.
Kuma wani sa'in mu ma mu ɗaibi jikin mu ta birni mai barace barace.
Oh, na fuskanci taron nan daman an shirya shi ne saboda a ci mun mutunci. Saboda ka san mahaifina shine ya hana ka karatun boko. Kuma sannan shine yake ɗaukan mutane, 'ya'yan mutanen da suke wannan gari da 'ya'yansa su tafi birni barace-barace. Shi 'yan yankan kai suka sace shi a can suka kashe shi. Shi kuma yayana mota ta take shi ya mutu. To bari in gaya maka. Tsohuwar gabar da mahaifina ya ga mahaifinka na hau kanta. Kuma yadda mahaifinka ya yi wa mahaifina dariya bayan bashi, ni ma sai na yi ma. Gaba yanzu aka fara, kuma ba za a daina ba har abada. An tara na, an tara ma ci mana mutunci.
Wai ku ka san lalata bayan Allah nan?
Ya ƙoshi ne ne?
An zuba ruwa har ruwa yadda aka saba sha sun kita.
Bayan Allah, an za ku sha ruwan nan ku sha haka.
To ko sai wace ba samu ba ne an sa.
Kai.
A farar kanwa muke sa mu. Yaya?
Gaba da husuma, ni da kai muka gada, don haka ruwa ba zan bar ku sha ba, kai da iyalinka. Na samu labarin cewa bankin manoma sun ba da rancen a yi noma. Na ji kana cewa ma mutane kada su yi noma, har kana cewa caca nake yi da kuɗin, don haka dole a bani kuɗina in je in yi noma.
Tukur, Allah ya wuci zuciyarka. Kuma wallahi ni ban san ma kana yin caca ba.
To yanzu dai ya kaji labari.
Kuma maganar bashi da kake faɗa na bankin manoma, an sa sunanka, sunanka yana ciki. Kuma wallahi ni babban buri na ma a ce sahun farko din da za su amfani da wannan abun a ce kana ciki.
Ba wani zaƙin baki da za ka yi mun, tarihi ya maimaita kansa, don haka dole a bani, dole a bani.
Tukur. Ruwan dabbobin namu mu ma abin ya shafe mu.
Haba malam. Ka dinga ta zubar da hawayenka haka. Dan dan uwanka ya ƙi kuyi zumuncin nan. Bai kamata ka dinga kukan nan ba, dan Allah dan Annabi malam, ka daina wannan kuka haka.
Ba daila, ai dole in kuka. A ce duk sararin duniyar nan ba ni da wani ɗan uwa da ya wuce shi, da ƴan uwana sun mutu, wanda ni ma na sun mutuwan nan ba kyalin za ta yi ba, sannan a ce shi yake mu wannan.
Malam, duk lokacin da kake yin zancen mutuwan nan, kashe min gwiwa kake yi. Ka daina zancen cewa za ka mutu. Malam, idan kana irin wannan zance hankali na tashi ike, dan Allah ka daina wannan zancen mutuwa dan Allah.
Hannatu, ina so in baki wasulci wanda ni ma mahaifina ne ya ban mun wannan wasulci. Duk abin da Tukur zai mun ko zai muku, to ban yadda ku mai da martani ba. Domin shi ma abin da yasa yake haka ruɗin shedan ne da kuma rashin sanin muhimmancin gaba.
Gaskiya malam, tunda nake a rayuwa ban taɓa samun mutumin da yake da dogon tunani da lissafi da sanin ya kamata irin ka ba, malam. Gaskiya.
Wato shi haƙuri sana'a ce wacce take tana da riba a cikinsa. Mahaifina ya yi min wasilci akan duk yanda zan yi na haɗa aure tsakanin jinina da jinin ɗan uwansa. Wataƙila yin haka shi zai sa gaba da take tsakanin mu ta wuce. Wato shi yasa ranar da muka yi taro na sa Hannatu ta tsaya, domin da nufi na zan sanar da jama'a cewa zan ɗaura auren Hannatu da Tukur, amma kuma haka bai samu nasara ba.
Ba yan bare ma a gari sai mu za mu yi da kanmu mu kaɗai.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi.
Yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Me ya faru?
Wasa ko gaske?
Kai.
La ilaha illallah
Muhammadu Al Musa.
Kari.
Kai. Lafiya? Malam Musa. Taho taho ga shi a kwance.
La haula wala quwwata.
Magirbi ne? Babu sara.
Me ya faru?
A samu margi. Ya?
Ai, a la il ka maciji ne, gaita gaita. To me abin yi yanzu?
Malam Musa, sai mu tafi da shi asibiti.
To a baya za mu ɗauke shi zuwa asibitin?
Wai, kuma gashi gaskiya babu jakuna, mun ba da su a mana ban ruwa.
To kuma ka san matsalar wannan abun. Jinin tafiya yake yi.
Tafiya yake.
Kaga.
Ma Musa, ma Musa, ma Musa, ina da magana.
A daure, a daure iya? Na. To fa. A daure da kyau.
Daure, daure, daure.
Ina da magana.
To, menene magana?
To, me magana taka?
Dan Allah zan bar wasici.
To,
Ai, to bari amma ai warkiya za ka yi Allah yadda.
Zan bar wasici. Dan zan bar wasici do Allah dukiyata duk abin da na mallaka in zai ƙare.
in Allah ya da zaka tashi.
A yi ƙoƙari a biya wa yaron nan Tukur bashi.
Ye?
Dan na san bashin banki nan da ya ci, ƙarshen ta yayi caca da kuɗin.
Eh.
To Allah a taimaka min da wannan wasiya tawa a biya.
Tukur da yake gaba da kai. Wayyo Allah,
Subhanallah.
Allah a taimaka min a cika min wannan
wayyo Allah.
Malam Bukari. To kuma shikenan ka bar iyalinka a cikin talauci saboda kawai biya wa wani bashi?
Eh, ai ba daidai ba ne.
Haka ake yi? A
Kuma wasu ce irin wannan ma ba karɓaɓɓe ba ne. Za ka bar duniya ka yi kyauta da kayan
kama shi.
Malam Musa, haka Tukur da Tukur.
Yawwa, da Allah ƙara so, ƙara so da Allah, gara da Allah ya kawo ka.
Yawa, yanzu abin da muke ciki kenan Tukur.
Wallahi kaga shegen ƙwaran nan ne abokin da ya cije shi. To mu kama a ɗora shi do Allah.
Maciji za ka ci kurin. Maciji ne ya sare da Allah ba mu aran jakin mu kai shi asibitin birni.
Zo ka kama mana.
Sakko sakko da Allah.
Dakata.
A dakata.
Eh, juyo da shi yawwa.
Zai mutu.
Jakina
Eh.
ba abin hawan Habibu ba ne.
Saboda me? Kai Tukur, kana da hankali kuwa?
Habibu, dama na yi alkawarin sai na ga bayan ka. Maciji da ya sare shi, ni ya taimakawa. Rayuwarsa ba ta da amfani, mutuwarsa ta fi amfani a gurina.
Kinci bace ba. Ko kai kaka sa jaki ta kashi ba. Kaka sa jaki ta kashi.
Ya mutu.
Tukur, wallahi Tukur, in ba dan ina ganin cewa mahaifinka yadda muke da shi ba, Allah wannan lokacin, ya?
Malam Bukari, kama mu tafi.
Na gaya muku Habibu ba shi da amfani a gurina.
Kama shi da Allah. Kama shi, kama shi do Allah mu tafi da Allah.
Tukur je ka.
Ya mutu.
Je ka, je ka.
Dama na ce sai na ga bayansa. Gashi nan kuma.
A'a.
Ba kuma maciji ya taimaka maka ba?
Tsaya.
Eh? La. Ai shikenan ma. Shikenan ma ya tafi. Rai yayi halinsa. La ha ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sai haƙuri, sai haƙuri. Sai haƙuri, Allah ya fi masa. Allah ya fi masa. Sai haƙuri, kowa da haka ne. Ba a cika son yin kukan mutuwa ba, amma ya zama dole ba sai dai haƙuri dole.
Lela. Ayi haƙuri.
Dole ku tashi ku bar min gidan nan. Eh, a yau za ku tashi zauna a gidan nan. Yawwa.
Kai lafiya?
Ku tashi ku bar gidan nan.
Wai nace lafiya?
Na ce ku tashi. Kowa ya san gidan nan gidan ubana ne.
Kai.
Menene haka ne wai? An yi mutuwan nan ba a awa ɗaya ba, a makabarta ba inda ban hanga ba ban gano ka ba. Nan ƙofar gida da ake zaman makoki ban ganka ba. Kuma yanzu ka shigo wajen iyalansa kana ci masa mutunci.
Gafara can ka ba mutane guri. Ni nan da mahaifina ya mutu ko kuma da mota ta take yayana, ba irin munafunce munafuncen da ba a yi min ba. Sai yanzu da na zo na ce a tashi a bani gidan ubana, za a zo a yi min wani munafunce munafuncen banza da na wafi a tashi.
Tun da nake a gidan nan ban taɓa sanin cewa wannan gidan ba gidan malam bane. Kuma inda ba gidansa bane malam da yayi faɗa, da zai bada wasiyar cewa wannan gida ba gidansa bane.
Babu shakka Delu, ba shakka, ba shakka.
To ko ne ba ka da alaka da mai gidan nan da ya mutu, ya kamata kai musu wannan cin mutunci.
Kai ina fa da shaidu. Kuma idan kuna son shaidu na a yanzu zan iya kawo muku su. Saboda haka sai an tashi.
Malam Musa, da ka ambaci jakin nan, ai jakin ne mangala ce kurin babu na faɗa na kuma.
O jakin ne? To me marabaka da
To tashin za a yi. Yanzu za a tashi. A tashi. Tukur a tashi. Tukur ce a tashi. Tashi za a yi. Tashi za a yi.
Kayan hakan ne fa da muka dawo yanzu tukur.
Tashi za a yi nace.
Kayan hakan ne fa da muka dawo. Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa ba sa yanka bane. Malam Musa ba sa yanka bane. Ba sa yanka bane.
Ka cika shi in yana ganin zai mun wani abu.
Zo zo Malam Musa ya gafara, ya haƙuri Malam Musa, ya haƙuri ba sa yanka bane.
Sha sha sha.
Na san wallahi jaki ne, wallahi in na baka shi zaka ji a jikinka.
Shashashan banza mutumin wofi mutumin banza.
Ne ba irin ku ba 'yan zamani. Ina tare
mu za ka gaya wa shaye-shaye bukari ƙyale ni da shi. Wallahi ka bani da shi.
Ba sa'an ka bane.
Wallahi tallahi
ba sa'an yanka bane Malam Musa, sai kai man rauni.
Kwayar banza da kuke sha ta banza ta ƙarya In farfasa ma jiki yanzu.
ita ce fa. Ita ce fa.
Shashashan banza. Kinga ba dai wannan shegen tsinannen tsumman gidan bane. Ku zo mu tafi gidana, ku je ɓangaren yamma ku ta zama daga nan har tashin duniya. Ku je kwada kwa ɗauka Kai ku tafi.
kayan saka da alheri.
Ina baba yake?
Yana shigowa shi.
Bayan da kawo Musa ya ba mu gidansa mu zauna, shi ya koma gidan haya ya zauna. Sannan kawo Bukari ya raba gonarsa biyu ya ba mu rabi don mu riƙe kanmu, saboda ba mu da komai a lokacin. Saboda Tukur ya salwanta mana da abubuwa da dama. Dukiyar mahaifinmu an tattara sa an siyar, an biya banki na manoma bashin da Tukur ya ci ya salwantar da su. Sannan kuma mahaifiyata
Yanzu na san na haihu cikin ubana mahaifina Makau, domin kuwa duk dariyar da mahaifinki Habibu yawa mahaifina gashi nan ta fara ramawa. Don haka ni ba burina jininki ya ƙare ki mutu ba, burina ki tafi birni, ki shiga gari, ki shiga duniya, ki je ki bara, ki barace barace, alaba ku mu samu, ki lalace, ki watse, ki tarwatse.
San abin da za mu yi. Kin ga yayanki. Da can ma bai taimaka mana ba. To balle kuma yanzu daga yadda ake ciki. Shi ne na ce me kika gani shawara?
Na gaskiya ne. Ya kamata mu tashi mu taimaki kanmu da kanmu. Amma a yanzu wata sana'a za mu bayan dukkanmu na kasassu ne. Sai dai mu je mu ta bara.
Haka ne. Ai mahaifinki ya sha faɗa cewa bara tana wajabta ne akan abu uku. Idan daga cikin ukun nan an samu ɗaya, wajibi ne sai mu je mu yi bara. Ba zai zama haramun ba. Sai dai in mun tashi tafiya, sai mu bar garin nan, mu tafi can duniyar da ba a san da mu ba.
Ki daina kuka.
Ko ba komai ba a cire musu Malam Musa wannan ɗawainiyar da suke da mu ma rangwanta musu wata wahala.
Inna, ki daina kuka da
‘Yan uwana, yaya ban gan ku da.
Wane ne?
An magana an shuru.
Waye? Wane ne?
Ta ce ita ce, na ji shuru. Ta take ne, riƙe ta nan ta
Zo nan, zo nan, zo nan, zo nan yata. Zo nan. Yata. Ki haƙuri. Abin da ya hana mu zuwa karɓar sadaka kenan yau. Ba mu fita ba. Abin da isa same mu kenan. Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Abin da nake so da ki. Ki taiwa uwan nan taki addu'a. Ki tai mata addu'a. Mutuwa lokaci ce. In ta zo ba ta da magani.
Tana gurin ki dai ko? Eh.
Ki tai mata addu'a.
Sai addu'a. Sannan kuma bari akwai wani sako da mahaifiyarki ta ban mun wasilci. Ta ban mun wasilci ta ce in gaya miki har in yayan nan naki yana nan da rai bai mutu ba, kar ki yadda ki koma gari. Sannan ta kuma bar mun wasiya ta ce in gaya miki ki riƙe wannan abin da mahaifinki ya gaya miki kan ya rasu. Yawwa.
Ya Ubangiji, ka bai wa kana ƴar bawanka, ba da komai, ba da kowa. Ya Ubangiji, ka zama gata na.
Komai ga Allah ya sai haƙuri, Allah ya kanta.
Lafiya lau, dama sadaka ce na zo miki da ita. Kina ganin mun hajjira ne sanan kika fito.
A'a, Allah ya karɓa. Daga yau har ma zuwa gobe ina da abin da zan ci.
Bayar Allah, na san dai kin fahimci cewa ina yawan baki sadaka ko? Wato, dama wasu tambayoyi ne nake so in yi miki. In kin amince, zan miki wannan tambayoyi. Wato, kina matsayin almajira. Ta yaya aka kika san cewa sana'a bara ba sana'a ba ce?
Na san haka ne a gurin iyayena. Sun ce wanda ya samu halin yin bara to ya yi. In ya samu biyan bukatarsa to ya kame.
Shi yasa a halin yanzu ni ba zan iya yin bara ba.
Tabbas, babu shakka manzon Allah ya ce mai roƙon mutane ai kamar ya ɗauki makankari ne ya riƙa kankare fuskarsa, kuma ranar tashin kiyama zai tashi a fuskarsa babu tsoka ko guda ɗaya. To tambaya ta biyu ita ce, to me yasa na ji kina roƙon Allah ya baki abin da zaki ci duguminki?
Babana ya gaya min dogaro da sana'a shine ƙashin bayan ɗorewar kowace al'umma. Amma bara da tumasanci shine tushen rushe kowace al'umma.
Wannan abin da ki faɗa gaskiya ne. To amma ke ga ki ƴan manyan mutane, mutanen da suka san cewa suka san illar yin bara, to dan menene yasa suka bar kike yin bara bayan sun san illarta? To a ƙarshe, dan Allah in ba za ki damu ba, ki bana tarihin rayuwarki mana.
Kai ko me yasa kake son ka ji labarin
Ina son in ji, saboda ni al'amarin naki akwai ban mamaki a cikinsa.
Tunda dai ka matsu kana son ka ji labarin na. Ni dai labari na shine na kasance. Malam, ka ji sanadiyyar zama ta mabaraciya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ana ciki haƙuri. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sha yin magana a wurare daban-daban a cikin littafinsa cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ya yi umarni da haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirina. Kuma yana tabbatar miki da cewa haƙuri da juriya da kika yi da ke da mahaifanki, in sha mu Allahu a nan gidan duniya ma tun a nan za ku ga sakamakon haka. Shi ko Tukur, babu shakka irin wannan zalunci da yi da cutar da ku da yi tun a nan gidan duniya, insha Allahu sai ya ga sakamakonsa. Ki bari ma in gaya miki abubuwa guda biyu Allah subhanahu wata'ala baya haƙuri a kansu. Kin ga magana kin bin iyaye da zalunci, duk waɗanda yake aikata waɗannan tun a nan duniya Allah Ubangiji zai nuna masa iyakarsa. Ki haƙuri.
To, malam na gode. Yanzu zan je gurin barata. Don ka san yanzu fa samun na aljanna.
Anatu, za ki zauna. Ya za ki ɗauke ni kamar wanda ban san abin da nake ba? Yanzu fa kika ga min bayani na kuma fahimta cewa duk duniyar nan baki da kowa, ba uwa, ba uba. Sannan kina ganin ya dace in barki kuma ki kwanta a cikin wancan kangon da na ganki kina yi. Ba kya tunanin na san irin takaicin da zai same ki, wani zai iya zuwa ya same ki a wannan gurin? Wallahi ba zan yi haka ba. Abin da nake so da ke yanzu, daga yau har ƙarshen rayuwata, kin zama daga cikin ahalina. Na ɗauke ki a cikin dangina, dangin kuma ma na jinina. Ki dawo ki zauna, insha Allah duk abin da ake wa ɗan adam a duniya na miki alƙawari iyaka rayuwata zan yi miki shi. Daga yau in Allah da bara ta ƙare daga gurinki har abada ba za ki sake yin ta ba. Wa alaikum salam. Sannu? Yawwa.
Mama yanzu ta same ni a ɗaki. Wai gashi ka bata kuɗi ta bani.
Ita maman bata miki bayanin kuɗin ko na menene ba?
A gaskiya bata min bayani ba, ta ce kai ka fi cancanta da cikin wannan.
To shikenan. Gaskiya ne. Wato Hanne, akwai al'amura da suke faruwa da yawa. Mutane suna ta surutu tun lokacin da matata ta rasu, Allah jikanta, ban sake aure ba. To kuma gaskiyar lamari shine tun da Allah ya sa hakan ta faru, ban taɓa ganin wadda ta kwanta mu a zuciya ba, mace dai kamar ke.
Haba malam, a matsayinka na babban malami mai tarin ilimi, me za ka yi da doguwa?
Ba ka tunanin ka shiga bakin duniya?
Kina ji ko? Na sani wannan buƙata tawa kila za ta yi miki nauyi domin za ki fuskanci wataƙila dan abin da ne miki ne. Shi yasa nake neman da wannan buƙata. Wallahi ko ɗaya duk abin da ne miki fata na nake ya shiga cikin wannan aya da take cewa inna ma nudimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Abu na biyu kuma, ni malami ne, ni masani ne, wannan ba shi ba ne. Ni a dama fahimtar kwalkwalwar daraja da ɗan adam zai samu shine samu kusaci da Allah. Saboda haka in zaki tuna aya gaba ɗaya aka kira mu gaba ɗaya mu ɗan adam, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Abu na ƙarshe, Hanne, ba za ki ci gaba da rayuwa haka ba. Na tabbata ko ba jima ko ba daɗe wata rana za ki aure. To ina jin takaicin wani ya aure ki ya goranta miki irin rayuwar ki ta baya. Wallahi ba zan ji daɗin haka ba. Ki sani manzon Allah ya ce duk wanda ya kyauta dan Allah, ya hana dan Allah, ya yi aure dan Allah, to babu shakka wannan imaninsa ya cika. To maganar manzon Allah za mu bi ni da ke ko maganar mutane? To Allah ya mana.
Malam Nasiru kake ko?
Haka ne malam.
To Malam Nasiru, mu dai a da abin da muka ɗauka ma dai Hannatu ta mutu.
Haka.
Domin ba inda ba mu leƙa ba ko mun sa an leƙa lungu da saƙo, ofishin 'yan sanda an ce aje ina ne, aje ofishin 'yan sanda, aje asibiti a duba, duk an yi, mun haƙura ta mutu.
Haka. Allah. Nan muka zo muka yi zaman makoki, aka yi sadaka. Mun haƙura. Allahu akbar, ashe da ragowar shan ruwa.
To,
Allah ji mu gaba ɗaya.
Allah kai mana sutura.
Amin
Amin ya rabbal alamin.
Yanzu dai kaga shi Tukur shi ya cuci uban yarinyar nan.
saboda masu.
Babu irin rashin mutuncin da bai masa ba, kuma ba irin rashin mutuncin da bai wa matarsa ba da kuma 'yarsa gata. To amma kaga duk abin da ya cuce shi din, Allah ya sanya rashin albarka a ciki. Duk ya ƙare. Bayan ya ƙare, yanzu daga ƙarshe ya ma ɗauke matarsa ya shiga uwa duniya. Tun muna jin labari har mun daina jin labari, sun mutu suna da rai oho. Kaga wannan ai sakayya ce.
Kuma bayan haka, makasudin gudunsa saboda bashin banki da ya ci, yana tsoron masu banki za su zo su kama shi, bai san ma an biya masa ba.
To wane ne ya biya masa?
Mahaifin dai wannan yarinyar duk da abin da ya musu din shi ya biya masa.
Eh, Malam Habibu ba?
Allahu akbar.
Bawan Allah, magana ɗaurin aure, tunda kun gama zancen aure kun gama daidaitawa, za mu yi maka fatan alheri da kai da ita, kuma mun ji daɗi.
Na'am. Eh. To
To amma maimakon a zo nan garin, to mu ya kamata mu zo can birnin, tunda mu nan ‘yan kaɗan ne za mu zo.
Da fi samun jama'a a can.
Eh, sai a je can ko da gidan limamin unguwar da kuke ne, to sai a tare a ƙofar gidan sai mu ɗora masa wakilci.
Eh, eh.
Ai baban malam ya riga da ya gama mun komai.
Ya gama komai?
Yanzu ma ga sadaki.
Shi ne ya baki sadakin? To ai sadaki na mata ne, mai aure ita take riƙe sadaki, hakkinki ne.
Ai, naki ne, naki ne Hannatu.
Eh,
Mm baba, ga dai kuɗin ne. A dinga noma min tumatur ana siyarwa.
to wannan kuwa.
Eh, daidai haka, hakinki ne?
Eh, to wannan halal ne. Eh, to.
wato Baban Musa,
Na'am.
dama mutane barin gona suka yi, shi ne sa muka shiga halin da muke ciki.
Ai alhamdulillah malam, dan mu gaskiya har mun haƙura.
Mun gode Allah.
Eh, gaskiya ne.
Hannatu, ke kina can binni, kina cike da ilimi, mu nan muna nan.
An je an yi wasan ball ko? Ko kun je kun yi wasan ball ko? Sannu ka fitowa mai gida.
Amin. Sannunku. Sannunku. Sannu. Abba. Sadiq. Anas. Da kyau. Ya karatu? Kana fata kun yi tunanin duk abin da za ku zama a rayuwarku ko? Da kyau. Abba, me kake so ka zama?
So in zama babban ɗan kasuwa.
Me yasa kake so ka zama ɗan kasuwa?
Kasuwa suna dogaro da kansu.
Kyau. Sadiq, da kake so ka zama?
Ina so in zama babban malami.
Me yasa kake so ka zama babban malami?
Saboda in koyar da al'umma ingantaccen ilimi.
Anas, me kake so ka zama? To, me yasa kake so ka zama babban malami? Madalla, madalla, na yi farin ciki sosai. Da abin da kuka zaɓa abu ne mai muhimmanci, babu wanda ba za a al'umma za ta rayu ba da su ba. Hannatu, Hanne.
Malam, haɗa su na leƙa ɗakin naka. In kana bacci, ashe baccin da nisa.
Me yi ba zai. Kina ji ko? Unguwar nan. Wato, a nan duk takardun filayen ki ne. Na je na sa an canza suna, an sa sunayen ki a kowanne.
Haba malam, haba malam. Me yasa za ka yi haka? Kana tunanin ko ina ne ba zan iya cewa in dinka maka a hannu ba, balantana wata dukiya?
Wallahi Hanne, na sani, na sani. Amma dai ita ne halaccin da kika mun Hanne ya fi wanda na yi miki. Ki tuna fa kina abu da ne kina da kafa ɗaya. Amma ni yanzu abin da kika mun, ko irin duk abin da uwa take wa yayanta ba wanda bai kima ba. Na gode miki, sai dai Allah saka miki da alheri. Kin ji ko? Magana ta biyu, kuɗaɗen ki a banki sun yawa Hanne. Saboda haka yanzu na sa an gina miki wata katafariyar ma'aikata. Amma ki sa waɗansu masu ƙarfi a jika wanda za su lura da aikin.
Gaskiya na ji daɗin haka. Ka za ka zai bani dama in dawo da kawo musu da kawo Bukar a kusa da ni.
Yawwa.
Saboda idan ina so in musu kyautar kuɗi sai in ga ai yayi kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma kaga ai wannan zan kai, amma na ji daɗi wallahi.
To Allah saka miki da alheri. Allah saka da dandamin cikin ji. Allah ji kan iyayenmu. Madalla, na gode Hanne.
Ciwon kan ne yasa ka haddada lulluɓuwa? A'a. Zazzaɓin ne haka ya tashi? Kamar ka yi shekara da shekaru?
Kai ba babu ta kai na asibiti.
Kawo Musa! Kawo Musa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jikin ne ya tsanani?
Hannatu.
Karbi.
Ita ce cikin nasiha da zan biki. Karanta?
Illallah Muhammadu Rasulullahi.
Ni Nasiru na rubuta miki wannan wasiya bisa masaniyar cewa dukkan mai rai mamaci ne. Bayan haka ina mai danka miki amanar ‘ya'yana, lalle ki mara musu baya domin su zama sun cimma burinsu na taimakon al'ummar zamaninsu. Kuma kar ki saki ki faɗa wa yaranki rayuwarki, domin babu mamaki su haɗu su yi rayuwa tare da ire-iren jinin su Tukuru. Don gudun kada wannan gaba ta asali ta ci gaba da yaɗuwa. Kuma ina miki tuni da wasiccin da mahaifinki ya miki. Ki riƙe shi, don yin haka zai sa ki ci nasarar rayuwarki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ke kaɗai kika asara ba.
Allah na yi maka godiya rabbi samawati wal ardi. Allah ka ji kan Nasiru. Allah ka yi masa rahama. Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama. Abba, ruwanka ne yanzu. Ka bar Anas ya auri makauniya ko kuma ka hana shi.
Saboda kai ma asalinka bara ne, kuma ba dan da masu taimako ba da baka kasance a cikin wannan halin ba.
Abu hajiya, ni ɗin banza, na isa? Ban isa ba. Dama ni na ɗauka cewa ba kya so ne.
Yaya, ai ya zama dole mu goyi bayan wannan auren. Ko ba don komai ba, wannan auren ya ja mana mun san abin da mun sani ba. Ba mu da wannan tarihi.
Ya bari Allah kai mun gafara bisa dukkanin abin da na faɗa maka. Na faɗa maka ne sakamakon in yi ƙoƙari na ga cewa na cika umarnin da Allah ya umarce ni da ni.
Anas, ba wanda za mu ce sai dai Allah.
Dan Allah da annabi. Dan darajar da Allah ya wa annabi. Dan Allah. Ki manta da abin da na miki, Hannatu. Zumuncin da na ɗauka na jefa shi a cikin kwandon sha. Dan Allah ke kuma ki ɗauka ki sa shi a zuciyarki. Ki dube ni da rahama, ki yafe min duk abin da na miki. Na roƙi Allah ya haɗa ni da ke, roƙe ki gafara. Yau gashi Allah ya haɗa ni da ke. Allah ya haɗa ni da ke. Na san kunya da ta duniya da ta lahira. Riga na gama jinta. Na riga na gama jin duniya. Duniya da lahira na gama jin kunya. Abin da na miki dan Allah ki yafe mu, ki yafe mu, bi ki yafe mu ba. Ba ni ba aljanna duniya. Ba ni ba aljanna lahira.
Tukur, magana cewa Allah ba zai gafarta maka ba ko kuma aljanna kai da ita haihata haihata ba shi ba ne. Muna kyauta zaton Allah ba zai tozarta ka ba. Dalili shine dalili guda biyu. Abubuwan da kai Allah ya tozarta ka a rayuwa, ya hore ka.
Gaskiya ne. Gashi nan.
Dalili na biyu, duk abin da kake ji da yanzu ka aji ka koma wajen Allah, shi kuma yana maraba da mai zuwa wajensa. Illa iyaka dai ka cuce mu.
Cuta dai ya gama cuta.
Domin lokacin da muke gaya maka sannan ya kamata ka yadda.
Sai dai Allah ya
A wannan lokaci mu kan ba mu tsira daga jafa'inka ba, ba ma dan uwanka ba. Ka je ka ci gaba da roƙon gafara Ubangiji.
Ya harbe shi.
Domin a cikin haƙoƙin mutane mu waɗanda muke na jiki da su waɗannan ƴan uwanka za mu iya yafewa, amma sauran jama'ar gari da kaiwa fa waɗanda su ba sa nan gurin, to lalle ne ka je ka roƙi gafara a wajen Ubangiji.
Burkata. Yalle.
Kuma duk wanda ka san ka ɓatawa in dai bai mutu ba, to ka neme shi ka ba shi haƙuri, shi kenan magana ta wuce.
Ya yi Tukur, wallahi na yafe maka da abin da kai. Mahaifina bai taɓa riƙe ka da wani abu ba, kuma ya yi min wasiya cewa kada in riƙe ka da wani abu. Kuma mijina ya yi min wasiya cewar kada in riƙe wani da ya min wani abu
Zancen shi kake mana.